Yanzu faɗa ake, ko in ce rikici, tsakanin HR Sunusi Lamido Sunusi da kuma Baba Bola Ahmed Tinubu. Wanda ba sani ba, Sunusi Lamido Sunusi ya buƙaci Baba Bola Ahmed Tinubu da ya sauka da kan ministan petroleum a Najeriya, sannan ya buƙaci da ji a yi maza maza a binciki wannan hukuma. Wanda ba sani ba, Baba Buhari shine ministan petrol sanda ya shugabanci, kuma yanzu ma Baba Bola Ahmed Tinubu shine ministan petroleum a Najeriya. Wanda ya ƙara cewa hakan zai sa a daina ganin gaske wannan hukuma ta oil and gas, sannan kuma zai ba da damar yin sata a sauƙaƙe. Ki gani, Tinubu retained the substantive minister of petroleum resources portfolio for himself. To duba da cewa duk da ministoci har yanzu ana sata ɗanyen mai a Najeriya, kamar su gani a 2023 kawai an ci nasarar kwato barar 803. Allah ya isa rabona, wannan barar ɗin da aka saita zai kimanin darajar dala naira biliyan 105. Sannan bugu da ƙari, Sunusi Lamido Sunusi ce makamancin wannan magana yayi a 2014 ya sa aka tsige shi. Wasu mutane suna ganin da cewa tabbas tarihi ya maimaita kanshi, daman shi Sunusi Lamido Sunusi akan faɗar gaskiya ake cire shi da kan mulki. Ƙara cewa abin da ya sa aka ce shi daga sarkin Kano ma saboda ya faɗa wa gwamnati gaskiya ne ake cewa ya daina shiga hurumin siyasa. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa Sunusi Lamido Sunusi ya yi gaskiya akan cewa Bola Ahmed Tinubu ya sauka da kan ministan petroleum na Najeriya? Ko kuwa dai kuna ganin ya ci gaba? Allah ya sa mu dace.